Wasu kawai daga aljihunsu sai su ɗauko, sai su jefi wani mai karantarwa cewa ya zagi manzan Allah.
Wannan muna faɗa da babban murya. Duk wanda da jahilcin sai ja ya je gidan malamin mu ya ƙona gida, to shi ma yana da malami, wallahi sai gidan malamin sa ya cuta. Duk wanda ya tari malamin mu akan titi ko a gidansa ya masa ta'addanci, to Allah ya ce famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum, wallahi sai mun masa ta'addanci.
Har ila yau dai, malaman addini daga nan gida Najeriya na ci gaba da tsokaci game da kadiyar ta taso akan hadisin Umma Haramin da aka yi yunkurin jingina ma Sheikh Lawal Abubakar Triumph cewa yayi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ƙoƙarin yin martani ga ɗaya daga cikin malaman Kalaka ta Sheikh Yahaya Masussuka da ya saba ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma da ɗauko wasu daga cikin su, da kuma ƙoƙarin bayyana ma duniya cewa babu komai a cikin su face taɓa janabin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji saƙo na musamman daga bakin Sheikh Adam Abdallah Kano har ma da Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq ga mahukunta a wannan ƙasa ta mu Najeriya, har ma daga magarin al'umma baki ɗaya.
Ya san gwagwarmayar da aka yi satin ta Malam Lawan. Hadisi ne cikin Bukhari da Muslim ya karanta. Asali wancan ɗan tatsina Masussuka shi ya kawo hadisin don ya soki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko malami da yake ganin yana da jawabi dole zai raddi duk wata shubha da aka kawo. To amma saboda san zuciya, maimako a ce Masussuka ya faɗi magana ga Annabi sallama da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a'a, wanda ya raddi shine ya laifi. Kuma ka ringa yaɗa maganganun ƙarya, maganganun ƙarya. Wani profesan ban saurara ba, ban ji ba, zai ce ni ban saurara ba, ni ban ji ba, kuma sai zo ya yi analysis. Dan Allah, nawa irin son zuciya ne? Baka saurara ba, baka ji ba, amma ka zo kana ta'aliki. Ya za ka ringa ta'aliki abinda baka saurara ba, baka ji ba? Ta yaya? In za ka yi adalci, ko in za ka yi adalci, akwai ƙa'idoji na adalci. Na farko, mutum ba zai alƙalanci akan kes ɗinsa ba. Na biyu kuma, dole ne a ba wanda ake tuhuma damar yi magana. To amma baka san komai akai ba, kuma ka zo kana magana, ban saurara ba, ban ji ba. Ina jin anan ya samu professorship din nasa. Eh mana, ya ringa cewa ban saurara ba, ban ji ba. Kuma ya fito ya faɗi wata magana, wai duk hadisin da ya taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai kar a yarda da shi. To ai ba wani hadisi da ya inganta, in dai ya inganta, ka ce wannan hadisin zai taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu shi, sai dai in bai inganta ba. Amma in dai hadisi ne da ya inganta, shi yasa malamai suka ce duk lokacin da ka ji wani yana cewa wannan hadisin ya taɓa darajar Annabi sallama, to ko dai mummunar fahimta yayi ko kuma mummunan tawili yayi. Amma ya ringa cewa ni ka'ida ta ce, da kai kuma waye kai? Kai waye kai da za ka zo ka ce wani ka'ida ka? Me ka karanta? In gaskiya ne, idan aka faɗi magana, ai kai professor ne, aka faɗi magana sai ka nemi a zauna. Duk wanda ya faɗa daga cikin ahli sunna, to sai ka nemi ku zauna da shi, sai ka ƙure shi. Amma ba ka zo ka ringa ragwaje mutane, kana ziga mutane akan su je su yi ta'addanci ba. Wannan ba daidai ba ne. Asali shi ya fara yin wannan magana asali. Ko mutane da yawa an ka same su, bawan Allah, ka saurara, ka ji me aka ce? Sai ce wallahi ban saurara ba, ni dai an ce malam ya taɓa janabin Annabi. Mutanen nan a cikin ku fa aka samu mutumin da ya ce sai ya yi wa Annabi kaza. Wannan maganin mai nauyi akan wane, sai in take kaza kaza. Za ku yi tunan wannan magana? A cikin ku akwai wanda Abdullahi ne ya cire sunan sai mai da shi Abdul Inyas. Abin da zai baka mamaki, akwai wani mawaki, wani gaɓo, shi fa ya faɗi cewa maulidi ko Annabi ya hana su sai sun yi. Ya ce ko Annabi ya hana sai sun yi, wannan shine kuma zai zo ya kare Annabi. Duk irin wannan maganganun da kuke faɗa, kawai an yi wa wani raddi akan ya kawo hadisi don ya ci mutuncin Annabi, don wannan mutumin ya rubuta hadisin Annabi, an mai raddi, sai kuma da shi sharri.
To alhamdulillah, hukuma ta shiga ciki, kuma haka muke so. Amma dai muna sanar da hukuma cewa duk wanda ya je gidan malamin mu ya ƙona, to shi ma fa yana da malami. Za mu ƙona gidan malaminsa. Wannan muna faɗa da babban murya. Duk wanda da jahilcin sai ya je gidan malamin mu ya ƙona gida, to shi ma yana da malami, wallahi sai gidan malaminsa ya cuta. Duk wanda ya tari malamin mu akan titi ko a gidansa ya masa ta'addanci, to Allah ya ce famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Wallahi sai mun masa ta'addanci. Kuma ba wani hadisi da ke cikin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah da za a zo a ce ba za mu karanta ba. In dai ya inganta, za mu karanta kuma za mu faɗa. Za mu karanta, za mu faɗa. A zo a ringa barazana za a yi ta'addanci, to a yi ta'addanci a gani. A ƙona mana gida, ku ba ku da gidaje? Ku taɓa mana malamai ko ku kashe su, ku ba ku da malamai? Mu da Allah ya ce mana in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In sun dake ku kun jira daɗi, sun kuga dake su ba za su jira daɗi ba? Suna jin raɗaɗi kamar yadda za ku ji. Ku kuna sa rai ne a wajen, kuna fata a gurin Allah, su ba sa yi. Wallahi idan Malam Triumph, na san duk wanda zai magana in zai ce mutum ɗaya biyu a cikin aminansa sai ya sa ni. To ina tabbatar ma Malam ya taɓa darajar amin, wallahi sai mun yi baran-baran da shi. Wallahi sai mun yi baran-baran da shi. Kai mahaifina in ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai mun yi baran-baran. Allah ya gaya mana abubuwa guda takwas sai mun fifita san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san jihadi da san addini sama da su. Kuma iyaye na ciki, ƴan uwa na ciki, dangi na ciki, kuɗi na ciki, kowa yana ciki. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwaj, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Mutum da haka ne, ai muna da littafai naku, za mu fito da su, za mu karanta. Bayan karatun da ake na al-Uqud Durriya da kuma na Jawahirul Ma'ani, mu ma za mu samu littafin, za mu sa, za mu karanta, mu ce a littafin wani. Ni ba wani littafin da karanta daga farko a ƙarshe. A'a, akwai kaza a cikin littafin nan, akwai kaza a cikin littafin nan, in babu akai ni kotu. Amma ba zai yi ba. Ko ya samu wasu masu zagin sahabbai da wani gyauran masu zagin sahabbai da suke a filin mushe, kawai su zo su ringa ziga mutane wai dole sai an zo an kashe malami. Ai kafin ku kashe shi, ai shi malam Lawan yayi magana, ya ce shi minti 5 ya ishe shi ya nuna gurin. To me yasa ba a kira shi ya nuna wurin ba? Za ce za a mai ta'addanci. Wallahi ko yau inda zai taba Annabi sallama, wallahi za mu taba shi, za mu yi baran-baran da shi. Amma adawa ce kawai da kiyayya. To amma dai yana buƙatar juriya, yana buƙatar haƙuri. Allah ya tsare mu.
Musamman ina kira zuwa ga gwamnati ta tsaya ta yi wani constitution akan wata ƙadiyya mai haɗari da take faruwa tsakanin mabambanta aƙidu. Ni masharabi na, ni ahalus sunna ne, sak sunna ɗin mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban yadda da ɗai da wani abu na ɗariƙa ba, komai girmansa ko mai kankantarsa, ba na tare da shi, ban yadda da shi ba, kuma ba daidai ba ne, da daidai ne zan yi. Abin da ke faruwa shine yana da haɗari. Shawara ce nake ba wa gwamnatoci, shawara ce nake ba wa duk wani ɗan sanda, a je a yi nazarinta a ilmance a gani. Shawara ce nake ba wa duk wani hukuma wanda yake faɗa a ji, ko sarakunanmu, ko gwamnoninmu, ko manyan 'yan siyasa, ko dai duk wani wanda zai iya nazartar wannan maganar, in dai shi hukuma ne, to shawaran nan da nake bayarwa yanzu zuwa gare shi nake ba da ita. Ana samu sau da yawa wasu kawai daga aljihunsu sai su ɗauko sai su jefi wani mai karantarwa cewa ya zagi manzan Allah.
Lafazin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fa ba ƙaramar magana ba ce ga dukkanin ɓangarori guda biyu. Na farko, in fa ya tabbata mutum ya zagi annabi, to wannan fa ba zaɓi ake da shi ba, sai an hukunta shi. Amma in aka tabbatar shi ɗin bai zagi annabi ba, wanda ya kala masa zagin annabi ya zama wajibi tilas a nemo shi, a ladabtar da shi, ko a hukunta shi da abin da ya so a hukunta ɗan uwansa, a kuma nuna wa duniya wane yawa wane ƙazafin zagin annabi kuma ƙarya yake, amma ga ƙarshen hukuncin da muka yi a kansa. In ba haka ba, haka kawai wani zai tare wani a hanya ya masa sharin annabi, a rufe shi da duka, a kashe shi, an kashe rayuwarsa kuma ƙarya yake yi. Wannan ya faru a baya, wani ɗan acaɓa kawai wani ya ƙi biyansa, ina jin kuɗi ne ko ya akai, kawai sai ya daka ihu. To wanda ya kiya shi a yanda suke kawo wayar ƙira ɗan sanda ne, kamar yadda ake faɗa, ina jin ko an ma taɓa sa program ɗin a gidan rediyo ne, ɗan sanda ne hakan ya faru da shi. Kawai da mutane suka taru, ɗan sandan na ya ce ya kama wannan ɗan acaɓa kamar bayi da nan ba, shi kuma ɗan acaɓa yana ganin kyauta ya ɗauko shi, ya kuma zai masa haka? Kawai sai ana cewa wa ɗan acaɓan me ya faru, sai ce annabi ya zaga. Sai kuma mutane suka ribe wannan ɗan sanda da duka har za su kashe shi. Kaga ƙazafi yi masa, kuma ƙazafin da mu al'umman mu atifar ta ba ta da control lokacin da ka ce mana an zagi annabi, ba ta da control. Wannan kuma har abada atifar mutane ba za ka iya sama mata control ba a lokacin da aka ce an zagi annabi. Yanzu Malam Lawan hadisi ya jawo yayi bayanin fahimtarsa. Hadisin nan akwai shi a Muwaɗɗa, hadisin nan akwai shi a cikin Abi Dawud, hadisin nan akwai shi a cikin Bukhari, hadisin nan akwai shi a cikin Muslim. Karantawa i kuma ba abin da yake nuna na zagi. In ka saurari bayanan Malam Lawan ma, annabi yake yabo a cikin bayanansa, amma sai aka mai da wannan bayanin na zaka ce a ya zagi annabi. Kawai shikenan sai wasu suka dinga insha'i suna yaɗawa. Da haka wasu ma basu ma ga me ya ce ba, kawai sai suka kafa kyamara, Allah ya tsine maka ma, a suka dinga tsine wa malam. Sai kuma aka fara yara wani rumors, shine za mu je mu ƙone masallacinsa. Wasu suka ce ma a za su kashe shi Malam Lawan. Da haka kafin ka cewa ne aiki, social media ta ɗauka, wasu sha'irai bugaggu sun zo suna faɗa cewa su ma za su kashe malam, a misali za su ɗau mataki kai akan malam wani. Shikenan suka rikita gari. Allah ya sa hukumominmu masu hankali ne, sai aka tattara malaman da suke ma 'yan ɗariƙan, sai aka je aka zauna da Malam Lawan ɗin, sai aka kunna ƙasar ɗin, ina zagin yake? Babu. Wanda da an samu akasi za fa su iya kashe shi. Idan sun kashe shi a tsammaninsu wannan zai haifar da zaman lafiya. To kaga ashe yana da haɗari in za ka yi wa mutum sharri, kar ka yi masa sharri da ya shafi annabi. Na farko baka mutunta annabin ba, tsakani da Allah baka mutunta annabin ba. Ba shi kadai aka yi wannan irin wannan sharrin ba. Akwai wanda a Sakkwata aka yi masa irin wannan sharrin, aka ce ya zagi annabi, kuma wallahi bai zagi annabi ba, kuma mutane suka kashe shi, ya zo ya rasa rayuwarsa. Da haka wasu daga cikin malaman bidi'a, saboda ƙiyayyar da suke wa Ahlus sunna, sai su ƙirƙiri labari na ƙarya. An jingina wa Dr. Sani irin wannan akan yayi tsohon karatun zama ka ɗauko, wanda ya kawo maganganun malamai akan matsayin iyayen annabi, wanda wannan matsaya ta iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam malamai da dama suna da mahanga da abin da suke faɗa a kai. Shi ya karanta abin da aka faɗa ne ba kawai a karatu. Kawai 'yan ɗari garin nan sai suka ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya zagi annabi. Ku duba kallon lafazin, ka duba lafazin. Idan aka zo aka zauna da hukuma aka bi karatun nan daga farko har ƙarshe, wallahi babu inda Dr. Sani ya zagi annabi, ba zai zagi annabi ba. Ya wanda ya kai matsayin profesa a ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rayuwarsa yana bincike akan ya rayuwar annabi take, ya sirarsa take, ya kyawawan ɗabi'un annabi suke, kawai sai ya zo kuma ya zagi annabi.
To wannan shi yasa nake gani ya kamata hukuma, ga shawara ina bata, duk wanda ya ƙara cewa wani ya zagi annabi, to da wanda ya faɗa da wanda ake zargi ya zagi annabin duk a kawo su a zo a tabbatar. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, na rantse da wanda ya turo annabi Muhammad da gaskiya, ba wani ahli sunna da zai zagi annabi mu mu mara masa baya. Ƙarya yake kowaye. Ba za mu yadda da zagin annabi. Kalmar nan fa ba ta ma da daɗin ji, ba ta da daɗin ji. To kada da'awa ta zama haka. In da'awa ta zama haka, za a yi mana dariya. Da'awa karatu ne da hujja, sai a yi mana dariya. Bukhari da Muslim yau da wasu suka fara zagi suke ci masa mutunci, littafin Bukhari da Muslim, wallahi malamansu da kakanninsu da malaman malamansu wallahi ba su girmama wasu littattafai irin yadda suka girmama Bukhari da Muslim ba. A kowace ɗariƙa kake kuma a Najeriya. Yau kai za ka samu yaro ɗan ƙulɓutu, ɗan cilukowa da shi, kawai sai ya zo ya ce Bukhari da Muslim ma ya mafi su ilimi, saboda tsabar jahilci. To duk wannan shine sharrin abin da Abdul Jabbar ya zo ya na da'awa, nuna Bukhari da Muslim ba su da kima, nuna cewa irin su Imam Ahmad, irin su Imam Malik sun rawaito hadisan da suke taɓa mutuncin manzo Allah. Ba wani hadisi ɗaya rak da yake cin mutuncin annabi, babu shi. Sai dai kai jaki da kiki baka gane mai ma'ana hadisin yake nufi ba. Amma hadisi ɗaya rak wallahi babu wanda yake cin mutuncin annabi. Allah ba zai bar Bukhari da Muslim akwai cin mutuncin annabi zuwa yau su wanzu a cikin duniya ba. Allah ba zai haka ba. Dan Allah da kansa ya ce zai kare manzon Allah da mutuncinsa. Kai baka isa yau ka kare annabi ba ma. Allah ya fi ka kishin manzon Allah. Daka mas'ala ce ta ilimi, zama ake a tattauna, ba hayaniya ake yi ba. Ba hayaniya ake yi ba. Wani ya zagi Anas, wani ya zagi Abu Huraira, wani ya ci mutuncin Sayyidina Umar, wani ya ci mutuncin Sayyidina Abubakar. Wannan duk abubuwan nan ba na ganin zai haifar da ɗa mai ido. A ƙarshe, shawara ga ɓangarorin ahalus sunna, shawara ce ga duk wanda ya san cewa shi ahalus sunna ne. Wannan abin da 'yan ɗariƙu suke yi ajanda ne. Za su zari wannan malami sai su aibata shi ko su shuna masa wani abu don su zubar da ƙimarsa ko darajarsa. Da haka wani lokacin daga cikin makircin da 'yan ɗariƙu suke bi, makircin da suke bi shine idan suka dirfafi da'awar wannan malamin, sai su yi amfani da wasu rubabbu daga cikin ahlus sunna sai su taya su wannan aikin. To ya kamata ahlus sunna su zama masu hankali. Na biyu, shawara da nake ba ahlus sunna, ana yi wa ahlus sunna tarko, sai sun ba hankali. In ba haka ba, in suka fada tarko da shi ne za a ɗauka a yada don a ɓata su. Tarko na farko da ake wa ahlus sunna, haka kawai wata yarinya sai ta bugo waya ta ce tana son ka, ta ce kuma duk duniya kai take ƙauna. Ni nan ban san adadin ƴa macen da ta bugo waya tana ƙaunata tana sona. Kai wallahi azim har da wacce ta ce in turo account ta tura mun maƙudan kuɗi, na ce ba su ne buƙatata ba. Haka kawai wata yarinya sai ta nuna ma, ai akan makalla wallahi ban taɓa ganin kyakkyawa. Ƙarya ba take, wanda suka fi ka kyau dubu nawa ne. Makirci ne. Akwai wacce kafin ma ku yi magana sai ta turo ma hotonta kamar guda 70, duk ta sa musu filta don ta ruɗe ka da wannan. Kuma a ɗabi'ar ɗan adam ne yana son ya mace, ba wani magana batun ya mace, ba ustazu, babu talaka, ba mai kuɗi, ba faƙiri, kowa yana son mace. Zuyyina linnasu ne hubbu shahawati minal me minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min al me dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras zalika me mata'ul hayatid dunya. Fiyayyen halitta, annabin rahama mai tsada, da kansa ya bayyana wa duniya yana ƙaunar ƴa mace. Balma cewa ya wanda baya son sunnarsa ta alaƙa da ƴa mace ta aure, ya ce baya tare da ni.
Kaga kenan ba kasawa bace namiji dan ya so mace. To kuma wannan wani abu ne da ta iya yiwa ina da rauni ko kana da rauni. To wallahi daga cikin abin da Ahlus sunna shawara nake baku, sai kun yi da gaske kun kuma nutsu, shine kadda wata ta kirawo ka ta ce tana son ka, ka gaya mata gaskiya. Ni da kike gani na mace zaɓa nake, ba ita ce za ta zaɓa min kanta ba. In ina neman ƙarin aure na san inda zan je in nemo. Da Allah ki yi haƙuri, ki kira ni kawai a waya ki ce kina so na, Allah ba zai wadatar ba, ba zan yadda da ke ba. Ga shi nan Galadima yana zaune. So nawa mace za ta takura masa a waya tana nema nan ba ta, sai in ce masa Galadima share ta, ga shi nan a zaune. Akwai ranar da na ce bari dai in buga ma misali, za ka gani ƙarshe ina ɗauka za ta ce so na take yi ta hau. Wallahi ina ɗauka abin da ta faɗa a gabansa. Na ce to wannan an gayan ya fi sau dubu, kuma ƙarya ne, yaudara ce, yaudara ce, ba gaskiya ba ne. Ni in ina neman mace zan aura, na san inda zan je in lalubo kayata, ba akan hanya ake haɗuwa da mace ba. Ai mace abu ce mai daraja mai kima. Wata ta kira ka, wallahi malam na kasa bacci saboda kullun kallon ka. To yanzu karatu na kike kallo ko kuma a'a wani abu daban? To ane wa ahli sunna tarko da wannan. Tarko na biyu shine duk abin da muke faɗa na karatu bi suke yi, ba sa bacci, suna neman kuskuren Qur'ani, suna neman na Larabci, duk abin da ka sani haka suke neman, har kuskure na harafi ma ka faɗi wata kalma Allah za su je su ce ga abin da ka ci. Kuma social media ne, yana nan, yana nan, has been recorded ko an riga an yi recording ɗinsu, yana nan, musamman masu yin live video. Yanzu ku kalli wani abu, kun ga wannan abin da ya faru da Sheikh Malam Lawan? To tarko ne ɗan bidi'a yi masa, sai wasu 'yan bidi'a 'yan uwan wannan sai suka ɗauki tarkon suka yi amfani da shi. Sai ya koro hadisin Ummu Sulaim. Duk abin da aka faɗa su Malam Lawan suna ba shi amsa, duk abin da ya zo suna bibiyarsa suna ba shi amsa. Allah ya saka Malam Lawan da alkhairi, ya tsaya tsayin daka sai ya ga ƙarshen musussuka, kawai sai imai tarko da wannan mas'alar. Saboda musussuka ya daɗe yana ƙoƙarin ya jawo 'yan Tijjaniya jikinsa. Wanda ya ce bai yadda da hadisin Annabi samsam ba, dan Allah me alaƙarsa da Batijjani? Har ba cewa zai yi maulidi, shi ma maulidin an gano shi a Ƙur'ani? To duk wani abu da zai wanda zai yaudari, Allah ya saka wasu 'yan ɗariƙa da alkhairi sun fito sun yi bayani na gaskiya a ɓaro-ɓaro cewa babu su, babu fa alaƙa tsakanin 'yan ƙur'aniyun da wa 'yan Tijjaniya. Sun faɗi gaskiya tsakaninsu da Allah. Duk waɗanda suka yi wannan bayanin sun faɗi daidai, Allah ya saka musu da alkhairi, babu alaƙa. Da haka da ya tashi musussuka sai ya yi wa Malam Lawan tarko, sai ya koro irin wannan hadisan. Malam Lawan yana zuwa sai ya biyo ta kan wannan hadisin, tunda shi ya san hadisi ne da an faɗe shi, ga ya tabbata ga abin da Malam Lawan ya zo ya faɗa. Yana faɗar wannan shikenan, yanzu musussuka ya gama sa tarkonsa. Sai kuma 'yan Tijjaniya sai suka ce to musussuka koma gefe, yanzu da mu za a yi faɗa. 'Yan Ƙadiriya suka ce yau ya zagi Annabi. 'Yan Ƙadiriya nau'i biyu ne, wani malam ya gasa musu aya a hannu irin su Bazallaki shahon Allah, ya karɓi ayarsa a hannu. Malam Anas ne ya hana shi bacci, Anas nawa shine ya hana Bazallahi bacci tsakat, ya taɓa larabcinsa, ya taɓa ina ne, ya hana shi sukuni. Da haka sai dawo kan malam. To shi so yake ya huta haushi Bazallahi. Bazallahi jahili ne wallahi. Da haka wannan shine matsalar, sai yake so ya huce haushi da wannan matsalar. To wannan abin ne suka yi amfani da shi don su kafa Malam Lawan tarko. To da haka sai aka rikida matsalar, yanzu ana taya musussuka aiki direct ko indirect ba a sani ba, dan a murƙushewa Malam Lawan sai aka kala masa zagin Annabi. Hankali ba zai karɓa ba. Mutumin da yake tafsirin Alƙur'ani baka isa ka irge yaban da ya manzan Allah a tafsirin Alƙur'ani ba. Mutumin da ya huɗu ba ya yaba Annabi, baka isa ka irge sau nawa ya yaba Annabi ba. Mutumin da yake karantar da hadisai ya gama Riyadus Salihin daga farko har ƙarshe, ya sassauke littattafan hadisi daga farko har ƙarshe, baka isa ka jefe shi da me ba, ƙin manzan Allah ba. Kada ya faɗi wani abu, ballantana ga zagi. Akan makallahu nakan faɗar wani abu a babun adalci. Duk wanda yake halartar wannan masallacin da san Annabi ya san mu ko da taɓa mutuncin Annabi ya san mu? San Annabi kowa ya sani.
Mu masoya manzon Allah ne, ba fa wai a'a na gaske ba na kusa ba. To wannan ahli sunna su kiyaye wannan. Sai kuma shawara zuwa ga 'yan bidiya, kada ya zama karan bararku, ba kare ba, karan bara nake cewa, target ɗinku ya zama shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ba a hankali, mutuncin Annabi ya fi ganin, mutuncin Annabi ya fi ganin. Annabi ba zai zama target ba, ya zama da shi kake ɗana tarko kai wa wani ƙazafi ko shara. In kai haka ka taɓa mutuncin manzon Allah, ka sani ko baka sani ba. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, zagin Annabi a tarihi na mutanen Kano kadai bai taɓa aukuwa ba. Wannan yana daga cikin shawarar da muke ba 'yan Tijjaniya, su fara gyara cikin gida tukunna. Bai taɓa aukuwa ba sai ga 'yan Tijjaniya. Allah ka shirye su. Ba ma cewa duka 'yan Tijjaniya ko kaɗan. Akwai 'yan Tijjaniya masu san Annabi, akwai 'yan Tijjaniya mutanen kirki, ni na faɗa haka. Akwai 'yan Tijjaniya waɗanda wallahi wani ma in bai ma magana ba, ba za ka san cewa ba Tijjani ba ne, saboda aikinsa ya fi tabbatar da sunnar, ba zai ma iya fita ba ne. Akwai babban mutum a garin nan, ni da shi, ya ce wallahi ni ba ahlus sunna ne, ya ce ban isan fito ba ne gidanmu, wallahi sai su halaka ni. Akwai su da yawa muna sanar da su. To don haka a daidai nan abu biyu ne shawarar da muke bayarwa wa 'yan Tijjaniya: su tsaya su duba girman Allah, su daina yin target, su mai da Annabi target ɗinsu na yin ƙazafi. Na ɗaya kenan. Na biyu, su yi karatu, duk mas'ala su zo su warware ta da ilimi. To ɗan dariƙa sai ce duk wanda baya maulidi maƙiyin manzan Allah ne. Ta yaya? Annabin bai yi fa maulidi ba, kuma sun yadda. Sai da na Abubakar bai yi ba. Yanzu idan ka ce wanda bai maulidi ba maƙiyin Annabi ne, annabin bai ba, to Annabi zai zama maƙiyin kansa ne? Ko zai ɓoye saƙon da aka bashi na ya kamata ya wa kansa birthday? A zo kawai a kan just common birthday kawai ka zo ka ce maƙiyin manzo Allah dan zalunci. Daga nan abubuwan suka fara. Ahli sunna suka dinga yin kara, ana ce musu maƙiya Annabi suna kara, ana ce musu maƙiya Annabi suna kara. To wannan kara wallahi ya kamata ahli sunna su daina. Duk wanda ya ce ma maƙiyin Annabi, wallahi ya kamata sai ƙarshen inda kotu ta raba ku, sai ya zo ya gaya ma inda ka ƙi manzon Allah. Ya na yi abin da Annabi bai baka ce ni maƙiyin Annabi ne? Kai da ka je kai ka ci gaba da yin kayanka, tunda ba zuwa na yi lokacin da kake na riƙe rigarka na ce daina yi ba. Ko haka aka yi? A karatu ne na ce ga hadithi, Annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ga aya cewa ta yi abu sunna, kar a saba. Wannan abun kuma ya saba da karantarwa Annabi. Sai da na Abubakar bai ba, bai zama maƙiyin Annabi ba. Sai da na Umar bai ba, bai zama maƙiyin Annabi ba. Sai da na Uthman bai ba, bai zama maƙiyin Annabi ba. Ƙaninsa, sirikinsa, jininsa, sai da na Ali bai yi ba. ‘Yarsa na Fadima ba ta yi ba. Yaya aka yi wanda bai ba ya zama maƙiyi? Idan ka ce wanda bai yi ba, duk wanda bai maulidi ba maƙiyin Annabi ne, malaman fa da ba su yi maulidin nan ba su suka fi yawa. A rubuce wanda ba su yi ba su suka fi yawa. Yaushe za ka kira wanda bai ba maƙiyin Annabi? To wannan yana daga cikin shawara da nake bawa duk wanda yake masharabinsa Tijjaniya ne ko Ƙadiriya, ya ji tsoron Allah tsakaninsa da Allah. Kar ka zo ka hukunta mutum ka ce masa maƙiyin Annabi akan abin da bai bi ka ba. Zikirinmu da naku da bambanci ne. Idan muka muna idar da sallah zaka ce astaghfirullah, ko haka Annabi ya karantar, ko ba ka ba ne ba? Sannan ka koma Allahumma anta salam wa minka salam har zuwa ƙarshe, ko ba haka ake yi ba? Duk haka muke yi. Muna salatin Annabi, muna zikirinsa, muna yin istighfari, muna tasbihi, muna karanta, muna la haula wala quwwata illa billah. Duk abin da Annabi yake yi na zikiri muna yi. Amma dan dariƙa saboda kawai wani ɓangaren dariƙa, saboda baka zo la ilaha illa ka haukace haka ba, to shikenan kai makiyin Annabi ne tunda baka yi wannan tsarin ba. Shi ma wanda baka zo ka sa farin kyalle ba a nasa ɗariƙar, ka zauna yayi gunduma ƙarya ya ce wai Annabi ne yake zuwa ya zauna akan wannan farin ƙyallen. Ba mu yadda ba ne mu, saboda babu hadisi, babu aya, ƙarya kuka yi wa manzon Allah. Shi yasa ba mu yadda da wannan maganar da kuke faɗa ba. Da ta inganta, to yanzu mu a ce Annabi yana zuwa guri i zauna kuma a ce babu mu?
Kai yanzu in mutum ba mahaukaci ba ne, ko ce maka aka yi ga wata unguwa annabi yana can, kowa yanzu ba abin da muke za mu bari mu tafi inda yake ba? To ƙarya aka yi, ƙarya ake wa manzon Allah. To wannan yana daga cikin laifin da za su ce ba maƙiyin annabi. Na huɗu, Salatul Fatih nan, sai mu muka ce salatul Ibrahimiyya zani. Salatul Ibrahimiyya ɗin nan daga bakin wa ta zo? Sai muka ce tafi daraja, tafi kima, ita ta tabbata. Wancan salatin naku na Salatul Fati, muka ce ku yi kayanku, da ma za ku je ku yi shiru da bakinku, ba ku ce wahayinsa aka yi ba, da ba za mu kausasa harshe ba. Da za ku shiru da bakinku, ba ku ce ya fi na manzan Allah ba, da sai ni. Amma fa jama'a, mu duba girman Allah, kada wanda ya dube ni ni a karan kaina ya ƙi min adalci ko ya min a'a, mu duba Allah. A garin nan fa ɓaro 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 fa wani yaro ya fito ya ce Salatul Fati ta fi salatin manzan Allah. Kai tsaye fa ya faɗi wannan, ba aya ba hadisi ko da da'ifi da molanka. Kuma ba a taba cincirin da wannan maƙiyin manzo Allah ba ne ba. Kuma wallahi azimu mun yi waya da ƴan uwansa da suke kusa da shi Tijjanawan ma sun tabbatar mana wannan ba ra'ayinsu ba ne, ra'ayinsa ne shi, ƙarya yake. Duk da dai a wannan ra'ayin akwai malaminsa profesa ya mara masa baya cewa abin da ya faɗa hakan ne, haka ya faɗa a Ghana. Wai yanzu in ba wannan mai wannan aƙidan mara kunya ba ne, yaya za a yi kai ya kalle ka, kai da kace kayan manzon Allah ya fi kowanne tsada, shi da ya ce kayan shehinsa tsaba ƙarya ma ba cewa wai shehin nasa haɗuwa suka yi da manzon Allah aka yi masa, manzon Allah ya gaya masa. A wajen karatunsa bai faɗi wannan ba, ko in ce a wajen zaman shiriritarsa ya faɗi wannan, cewa kuma ya da nassin bakinsa, ko ka yarda ko kakka yarda, Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine suka je suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi Salatul Fati. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Lokacin da Annabi ya tsaya a Hajjatul Wada, karanta sahabbai, al-yawma akmaltu lakum maza dinakum wa atmamtu alaikum maza ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan.